Wasu hawaye ne masu ɗumi ke gudu a fuskarta, duk da idanuwanta a rufe suke, tana sauraron duk tattaunawarsu. A ɓangaren Zainul kuwa, juyin duniya an yi wa Zainul magana tun tashinsa ya ƙi kula kowa. Tamkar kurma haka ya koma. Masu gadinsa sun yi ta fama bai ce komai ba, har idan aka matsa masa da magana sai ya sa kuka tamkar ƙaramin yaro. Ba ƙaramin tashin hankali iyayensa suka shiga ba na wannan lamarin, musamman mai martaba wanda ya iya bakin ƙoƙarinsa akan Zainul, amma ya ƙi koda kallonsa ne. Haka nan ba don son su ba, kowa ya bashi waje. Baiwar Gimbiya Bilkisu ce ta turo ƙofar, bakinta ɗauke da sallama. Ta shiga sannan ta turo ƙofar. Gefen wheelchair ɗin da yake zaune ta zube a ƙasa, duk da kawo gaisuwar da take yi bai amsa ba. Kusan minti 5 da ƙyar ta yi shahada ta buɗe baki ta ce, "Ranka ya daɗe, dama jiya baka da lafiya. Dangane da abin da ya faru shine na tsinci wayar Ummati. To Umma na so kai mawa, sai da na ce bari in kawo maka. Idan ka ce akai sai akai." Da sauri ya juyo gare ta yana kallon ta har ta ƙarasa zancenta. Yayi shiru bai ce komai ba. Har ta fidda rai zai yi magana, sannan ya miƙar da hannuwansa. "Miƙo min wayar." Babu musu ta miƙa masa wayar ya karɓa. Gabaki ɗaya ya mai da hankalinsa kan wayar. Ya yi ƙur da ido yana kallonta tamkar Ummati yake gani a gabansa. Har Lubabatu ta miƙe ta kai ƙofa za ta fice, ya dakatar da ita da sauri ta tsugunna a wajen. "Kar in ji labarin cewar wayar Ummata tana hannuna. Idan har na ji, to tabbas ke ce kika faɗe ta. Don haka wannan wayar ita ce za ta ɗebe min kewar masoyiyata." Yana gama magana ya ɗaga mata kai alamar ta tafi. Ta miƙe da sassarfa ta fita, suka yi kicibis da Warisa za ta shiga wajensa. A wani ɓangaren kuwa cewa aka yi, "Duk yadda za a ki tabbatar kin samo min wayar nan a hannun yarinyar nan, dan ban yarda da ita ga baki ɗaya ba. Hankali na bai kwanta da cewa da ta yi in mallaka mata waya ba." Cike da tashin hankali take faɗawa Hasna'u wannan lamari. Jijjiga kai Hasna'u take yi cike da alhinin wannan maganar da uwar gijiyarta ke faɗa mata, zuciyarta cunkushe da tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin ta karɓo. Jiki a sanyaye ta shigo ɗakin, bakinta ɗauke da sallama kamar wadda take jin tsoro. Hakan ta rakuɓe daga gefe ta sadda kanta ƙasa, gabanta na tsantsan faɗuwa. Shi ko wani mugun kallo yake jifanta da shi tun shigowar ta ɗakin kusan minti 10. Babu wanda ya ce wa ɗan uwansa uffan, ya sa Warisa sadakarwa. Bakinta na karkarwa. "Barka da tashi ya Zainul, ya jikin? Fatan ka samu lafiya." Ta ɗago manyan idanuwanta ta sauke masa su. Wata muguwar hararar da ya watsa mata ita ce ta sa hantar cikinta wani irin kuwa, amma sai ta daure. Ko tanka ta ma bai yi ba, ya mai da kansa gefe. Suna nan zaune, Malam Zubair ya shigo hannunsa ɗauke da robar ruwan addu'a na rubutu da ya yo masa. Shi ma sallamar ya yi, ya shigo da ƙyar Zainul ya buɗe baki ya amsa masa ciki-ciki. Malam Zubairu bai damu da hakan ba, ya ci gaba da magana. "Ranka ya daɗe, ya ƙarfin jiki? Fatan ka samu lafiya. Yanzu me kake ji?" Ya watso masa tambaya yana mai da hankali kansa. Da ƙyar Zainul ya buɗe baki tamkar mai ciwo a baki ya ce, "Da sauƙi, babu abin da ke damuna," ya ce a taƙaice. Gyaɗa kai malamin ya yi cike da gamsuwa. "Masha Allahu, ga ruwan addu'a na kawo da turare wanda zan shafa maka, haɗe yake da habbatu sauda da zaitun ciki. An jima da yamma ma zan zo in shafa maka safe da yamma." Ba tare da ya ce komai ba ya gyaɗa masa kai, sai kawai ya juya sashen da Warisa ke zaune ta sadda kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Cikin ɗaga murya haɗe da tsawa ya ce, "Ke uban me kike min a ɗaki har yanzu baki fita ba?" A firgice ta ɗago daradaran idanuwanta tana kallonsa. "Ina magana kin kafe ni da idanuwa tamkar wata mayya. Za ki fita ko sai na kira fadawa sun fidda ki?" Take idanuwanta suka kawo ruwa, ta miƙe jiki babu ƙwari ta hanyar fita. Da ƙyar take jan ƙafarta har ta kai ƙofa, ta juyo ta kalle sa, ta ganshi yana binta da mugun kallo. Haka ta rufo ƙofar, ta tsaya ta baya, ta danne bayanta da jikin ƙofa tana mai da numfashi. Hawaye na sauka daga idanuwanta. Shiru ta yi tsaye har wajen minti 40 tana tsaye a wajen, sai ta ji alamar motsi za a fito, sannan ta saurin barin wajen. A ɓangaren su Ummati, ko da suke fito da kaya daga gidan, haka jama'a suka yi cirko-cirko ƙofar gidan cike da tsegumi, wasu na murna, wasu har zub da hawaye suke yi cike da jimami da tausayinsu. Duk yadda makota suka so da su ji inda za su koma, babu wanda suka faɗawa. Da ƙyar Ummatu ta fito ta shiga motar abokin Haris Al'amin wanda suka zo tare. Duk zazzaɓi take fama da shi, gashi ta zabge ta rame sosai, ta yi fari sosai.
Ta cikin gilas take kallon unguwar tana zub da hawaye cike da takaici. Haka suka tattara suka bar unguwar. Gida ne mai kyau ɗan ƙarami daidai zamansu da ɗan madaidaicin falo mai kujeru set ɗaya da dining area. Ya yi kyau sosai. Tare suka yi gyaran gidan da Haris da Al'amin har suka gama, sannan suka fice tare. Inna, ni kan ban san da wani baki za mu yi wa Haris godiya ba. Jinjina kai Inna ta yi, wallahi kuwa hidimar ta yi yawa Ummati. Ni kaina na rasa bakin magana, sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Kwalla ce ta ci kwa idan Ummati ta marerece. Inna, yanzu shikenan ba zan sake ganin ya Zainul, wallahi na damu. Jiya har mafarkinsa nai, ban san halin da yake ciki ba. Inna, Allah sarki, babu mai taya shi hira. Inna. Shiru Inna ta yi tana sauraron ta. Tausayin ‘yar tata ya ƙara kama ta, sai ta danne kada ta karyar mata da zuciya. Haƙuri zaki Ummati, ki addu'a. Idan kina da rabon ƙara rayuwa da shi zaki Ummati, ko da zumunci ne, dan Zainul Abidin yanzu ya fi ƙarfinki, kin ji? Gyaɗa mata kai Ummati ta yi tana share ƙwallar da ke zubo mata. Daidai nan Haris ya yi sallama, hannunsa ɗauke da takeaway guda biyu da drinks. Da sallamarsa ya shigo, Inna ta karɓa masa cike da kulawa. Bayan sati ɗaya da faruwar lamarin, cikin ƙanƙanin lokaci Zainal Abidin ya warke tas, sai ɗan abin da ba a rasa ba, domin yanzu da ƙafafuwansa yake takawa, sai san barka yake yi. Ta fannin Gimbiya Rumana kuwa ta gama haukacewa haɗe da firgicewa. Duk wanda ta sa binciken Ummati ba a samu inda suke ba, gashi abubuwa sun yi mata yawa, ta rame sosai, ta ɗanyi baƙi. Tunda ta ziyarci wajen bokanta ya sanar da ita da ta tabbatar ta sami yarinyar nan, domin nan da ƙanƙanin lokaci asiri zai iya tonuwa. Cikin tsananin tashin hankali take duban Yusha'u wanda yake durƙushe a gabanta. Yusha'u, idan har ka samo mun inda Ummati take, to tabbas na yi maka alkawarin gida har da kujeran Makka. Matukar an samu abin da ake so, ka kokarta. Ranki ya daɗe, duk garin nan babu inda ban leƙa ba neman su, amma ban same su ba. Hatta unguwar da suka bari na yi bincike, babu wanda ya san inda suka koma. Ranki ya daɗe, duk da an tabbatar min ba garin nan suka bari ba. Sintiri ta shiga yi cikin falon tana shawagi, duk ta fita hayyacinta. Babban tashin hankali take ciki, ta sani tabbas bokanta bai taɓa buga ƙasa ya faɗa mata ƙarya ba, to yanzu menene abin yi? Shigowar Haris ya sanya Momi ɗago idanuwanta cikin farin gilas tana watsa masa harara, sannan ta kalli agogon hannunta. Karfe nawa yanzu Haris? Daga ina kake? Shin wai ma in tambaye ka, ka samu aiki ne yasa cikin sati ɗayan nan baka wuni a cikin gidan nan? Idan ka fita tun safe sai dare, ban san gidan uban wa kake zuwa ba. Ta yi kwafa. Shafa kansa ya shiga yi, ya sani ba shi da ta cewa dan bai da gaskiya, don haka sai ya kaskantar da muryarsa. Ki yi haƙuri Momi, wallahi kwana biyun nan muna can inda Al'amin yake gini, muna lura da wajen. Kin san ya kusa aure Momi, ya kusa aure, kai kuma kana nan kana bin sa zarau-zarau kamar wani lagwani. Kai baka da niyyar aure kenan ko? To ka shiga taitayinka, na faɗa maka. Ban hana ka bin abokinka harkoki ba, amma ka sama mana namu lokacin. Kana ganin yau saura kwana 4 abbanku ya dawo, ya daɗe a yi masa shiri, amma baka samu lokaci ba, balle mu zanta. Ki yi haƙuri Momi, an daina, kin ji ranki ya daɗe? Ya riƙe kunnuwansa yana yi mata dariya, ta kai masa bugun wasa, ya goce ya yi hanyar ɗakinsa yana dariya. Zaune yake cikin riga da wando jeans da polo shirt blue sun matuƙar karɓar jikinsa. Sanye yake da facing cap, hannunsa riƙe da wayar Ummati, ya shiga gallery ɗinta. Hoto ƙwaya ɗaya ne ciki wanda ta ɗauki kanta da baƙar riga. Ta yi masifar kyau, ya ƙure hoton da idanu. Minti-minti yakan sauke ajiyar zuciya. Jujjuya wayar ya shiga yi, wani tunani ya ɗarsu masa cikin zuciya. Shin waye ya sayo Ummati wannan wayar? Shi ya fara zo masa don yana ganin ta da wayar a kwanakin nan, amma bai taɓa tambayar ta ba. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya ji motsin shigowa, da haka sai kawai ya jefa wayar cikin aljihunsa. Aminsa ce ta shigo ɗakin, ta nemi waje ta zauna, fuskarta ɗauke da damuwa. Zainul Abidin ta kira sunansa cikin sanyin murya. Maimakon ya amsa sai kawai ya dube ta, ya mai da hankali kanta haɗe da kafe ta da idanuwa, alamar yana sauraron ta. Shin zaman da kake yi hakan kai kaɗai ba tare da kowa ba, kana ganin ba zai haifar maka da wani ciwo ba? Gashi ka gayyato damuwa ka sa wa rayuwarka da zuciyarka. Abbanka ya ce tunda ka samu lafiya, matuƙar baka kori damuwa ka gayyato farin ciki ba, aure zai yi maka. Ila ma matar ta sama maka farin ciki. Murmushin gefen kumatu yayi. Ammi, ya za ku ganni cikin farin ciki bayan da kanku kuka raba ni da farin cikin? Damuwa ko ba ni na gayyato ta ba, Ita ce ta zo da kanta ta samawa kanta mazauni a gurbin da farin ciki ya tafi. Ba ni da wani farin ciki wanda ya wuce samun ummata a kusa da ni. In har ban same ta ba, to tabbas na gama dariya har abada. Kallonsa kawai take yi, zuciyarta babu daɗi. Sam ta rasa yadda za ta yi da Zainul akan wannan mayyar yarinyar. Kallonsa take yi, shi ma kallon nata yake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci idanuwansa suka canja kala, suka yi jajir. Ammi, ki tallafi rayuwata, a yi bincike akan wannan lamarin, don zuciyata na faɗa min sharri aka yi mata. Ba sharri aka yi mata ba Zainul, gaskiya ce, domin kai da kanka kaga bidiyon, ya dace ka yarda ko don waɗannan hujjojin. Cike da takaici ya ce, Ammi, ba zan taɓa yarda ba, ba zan taɓa amincewa ummata za ta cutar da ni ba. Ammi, ku duba wannan lamarin, ku dawo da ita gare ni. Miƙewa tsaye ta yi, sai ka yi, ai ni dai na faɗa maka gaskiya. Idan ka ga za ka ɗauka, ka ɗauka, idan damuwar za ka ci gaba, bismillah. Ta tafiyar ta cikin fushi ta bugo ƙofar. Iska ya kai wa naushi, cike da takaici ya miƙe shi ma ya yi hanyar waje. Kicibis yayi da ita a hanyar shigowa sashen, tana ganin sa gabanta ya faɗi. Yadda ya ɗora fuskarsa tun daga nesa yake watsa mata kallo tamkar ya ga kashi. Da sauri ta ce, ya Zainul, ina yini? Wajenka na zo. Uban me zan yi miki? Ke wani sa'an wasan ki ne Warisa? Ki shiga hankalinki, idan ba haka ba zan baki mamaki. Yana gama faɗin haka ya gaba abinsa, ta bisa da kallo, idanuwanta cike da hawaye, ga bugun zuciyarta da ya tsananta. Ta sanya hannu gefen zuciyarta ta dafe ta soma tafiya. Direba ya nema nan da nan, sai gashi ya zo. Fita da ni za ka yi zuwa sabuwar unguwa, a hankali nake so ka taka da ni, ina so in ga gari ne. A wani ɓangaren kuwa sanye take da hijabinta. A falo ta tadda Haris zaune yana cin shinkafa da wake. Suna haɗa ido, ya kashe mata ido ɗaya, ta ɗan harare sa. Sai kuma ina? Ya ce yana kallanta. Ni dai ya Haris, fita zan yi in zagayo ta titi, don na gaji da zaman gidan nan wallahi. Ƙafafuna duk sun yi tsami. Murmushi ya yi mata, ki jira ni in gama mu je to. Kada kai ta yi, na hutar da kai, ka zauna da mama a gida, yanzu zan dawo, don na riga na shirya, ban iya jiranka. Te maganar cike da shagwaba. Taɓe baki yayi cikin sigar tsokana, ki je zan yi hira da innata, kuma kar ki daɗe. Ya kashe mata ido. Inna sai murmushi take yi, naji insha Allahu sai na dawo. Har ta kai ƙofa yana binta da kallo, ya raɗa mata wani abu, ta rufe idanuwanta tana dariya ta fice. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.